Za ki shekara nawa?
13.
To, za ki iya ba mu labarin menene ya faru da ke?
Eh to, ni sai umma ta fita yake cewa in je, kuma in na ga umma zai yanka ni ko ya tashe mu daga haya. Dama ba kuɗin haya yake karɓa ba. Shi isa ni dai ban gaya mata ba.
Wani ne yake cewa ki je?
Shi wanda muke haya a gidan nasa.
To, in mahaifiyar take ta fita ya ce miki ki je, me yake faru?
Amfani yake da ni, ce in na gaya mata wai ko ya tashe mu daga gidan ko kuma mu biya shi kuɗin hayarsa ko ya yanka ni.
Gidan nawa ye?
Nashi ne.
To, dama can ba haya kuke ba ko koya abin yake?
In ta iya ba mu kyauta, ba kuɗi muke bayarwa ba.
To, za ki iya rana tuna rana ta farko da ya kira ki, me ya faru kafin ya kwanta da ke ko kuma ya miki wani abu?
Gaskiya a an ɗan daɗe tun da ran Arfa kan umma mu ta taso da kana, kuma ran Arfa na babbar sallah ta tare.
To, da ya kira ki, kiran farko da ya miki, me ya fara gaya miki?
In shigo ne, ba wani abu, kawai wai kan umman mu ta dawo ne. Ni dai na shiga ice to duk wanda na ga zai yanka ni ko ya tashi mu daga gidan haya.
To, ba shi da aure ne ko yana da aure?
Gaskiya ni ban taɓa ganin matarsa a gidan ba. So ta yi siri irin ganin masu fara suna kai mai tallan fara.
To, bayan shi akwai wani?
Eh to, wancan dai ya gudu wai an ce.
To, shi me ya haɗa ki da shi?
Shi kawai wucewa na zo ya kira na. Da na je siyan waya na tafi kai caji aka ƙwace.
Shi ya sai miki waya ko kuwa daga gida aka aike ki?
Shi ne na tafi kai caji aka ƙwace.
Wace irin waya ce?
Ƙarama ce dai haka a kwali.
To, me dalilin siya miki wayar?
Dalili kawai da ya ce in je wai ya yi amfani da ni ya siyo min waya.
To, da shi da kuma wancan mai gidan da kuke a zaune, wane ne ya fara yin amfani da ki?
Wanda dai muke haya a gidan.
Yanzu tsawon wani lokaci?
Gaskiya ban san kwana nawa bane ko wata nawa ko sati nawa.
To, yanzu wani hali kike ciki ke din?
To, ni dai gashi nan dai aiki wai za a yi.
Aikin me?
Operation.
Me yasa za a yi operation ne?
Wai na ciro yaro.
A ina za a ciro yaron?
A ciki.
Cikin wa?
Nawa.
To, ya aka yi aka gano akwai yaro a cikin naki?
Kawai aka girki ne dai bana cin abinci sosai.
To, daga nan?
Shi ne aka yi tas. Shi ne aka gani aka ce mu je, muka je na nuna. Shi ne aka kamo shi.
Ke me isa baki ga mahaifiyarki abin da ke faruwa ba tun da farko?
Kawai gani ne uwa iya yanka zai tunda na ji an ce bai da hankali.
To, da kin ce kamar wani abu ne isa ma baki gaya mata ba, yana gaya miki wasu maganganu.
I, wai zai yanka ni ba.
Eh, da kuma me?
Ko ya tashi mu daga hayar. Shi isa ni kawai ban gaya mata ba.
Ke tsoro kike a tashe ku da kaya ko kuma iyan kakin?
Eh, gaskiya in tashe mu ba kuɗin hayan ne da mu ba wanda za mu kama wani.
Yanzu yau na ga kamar na gan ku a asibiti ko? Wani asibiti ku je?
Murtala.
Eh, to me kai ku asibiti?
Zuwa muka yi magana aiki, sun ce mana sati 2, kuma Larabar can lokaci ya ƙwarewa, yanzu duk sanda aka sai jini wani lokacin sannan sai a yi aikin.
Akwai kuɗi da za suka nema ni ko kuwa?
Kayayyaki dai suka nema a sissiyo bacin kayan, bacin jinin da za a siyo. Suka rubuto ma, suka rubuto da magungunan da kuma kayayyaki.
To, an siya?
A nema. A ɗazu suka rubuto mana, ba a siya ba.
Me yasa ba a siya ba?
Ai ba su zo ba.
Suwa?
Su 'ya'yan nasu da za su zo.
To, me ya hana su zuwa? Kun samu labarin me ya hana su zuwa?
In kawai ba su ga dama zuwa ba.
To, yanzu ke wanne hali kike ciki?
Kai mu muna neman taimako.
Kamar wanne irin taimako?
Kamar na ɓangaren koma ne muka samu.
Kamar Kamar me kike buƙata yanzu ke a karan kanki?
Muna so. Gaskiya mun fi buƙatar jinin.
Ma'ana kin fi son a raba ki da cikin da yake jikinki ko kuma me kika fi so?
To, ai lokacinsa ba zai yi ba ko? Lokacin ya wuce wai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, Malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Su ma masu fama da matsalar sikila, wata kan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.